Al'amin Dagash, kashi na huɗu. Dagash ne zaune kan ɗaya daga cikin kujerunsa na part ɗin shi yana ganawa da managers ɗinsu na companies ɗinsu. Akwai manaja na Dagash Airline, dan Al'amin yana da jiragen sama a gida da wajen Najeriya shi da mahaifinsa. Sai kuma manaja ɗinsa Dagash Building Construction Company, shi ma ba abin da ba sa yi na harkar gine-gine da ƙawata gida. Sai kuma Dagash Shopping Complex wanda babu state ɗin da babu branches ɗinsa a can. Sai kuma Dagash Barbing Salon na maza yayin da Momi take da na mata. Dagash Restaurant, wato gidajen abinci masu tsadar gaske, duk nasa ne da mahaifinsa. Ba zan iya faɗa muku ɗimbin dukiyan da wannan bawan Allah ya tara shi da mahaifinsa ba. Bayan sun gama zaman ne ya sallame su kafin ya shiga wanka, yana fitowa ya shirya cikin kayan training ɗinsa ya yi waje. Ya je wani haɗaɗɗen wurin training ne na musamman wanda aka ƙawata shi da kayan motsa jiki kala-kala a cikin gidan. Yana isa ya ga ƙannen shi mata suna motsa jiki tare da swimming. Suna ganin shi suka fara wucewa ɗaya bayan ɗaya. Nazifa ta ce, "Sannu yaya." Ya ce, "Yauwa." Abin ya ba su mamaki dukansu, yau Al'amin ne da amsa gaisuwa. Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Ke Afnan da Shafa'atu, ku zo nan don uwarku. Yaushe na fara wasa da ku da za ku wuce ba ku gaishe ni ba? Ni sa'an ku ne?" Afnan da Shafa'atu jikinsu na rawa suka ce, "Dan Allah yaya, kai haƙuri, wallahi ba za mu sake ba." Cikin tsawa ya ce, "Will you keep quiet, my friend?" Shiru suka yi har da kama baki da hannu. Ya ce, "Oya, ku je ku ɗauko tsintsiya ku share compound ɗin nan baki ɗaya." Da mamaki suka kalli junansu dan ba sa shara kwata-kwata. Ya sake ɗaga musu wata tsawar tukunna suka watse da gudu zuwa cika umarninsa. Al'amin kwance yake yana chatting a wayarsa ya ga message ya shigo, ya duba ya ga sabuwar number ce aka rubuta, "Good morning, my soulmate." Tsaki yayi ya ci gaba da abin da yake. Suhaila ce ta mishi, kusan kullum sai ta mishi message, ita kuma Aimana kira take shi kira take take kiran shi take da private number sa, sai ya ga dama yake ɗagawa, idan bai ga dama ba ko za ta kira su 50 ba zai ɗaga ba. Dad ɗin Al'amin zaune a ofis ɗinsa shi da wasu baƙi da yayi da baƙin da yayi suna tattaunawa. Can ya ji alamun saƙon waya ya shigo phone ɗinsa, sai ya duba ya ga saƙon wani general meeting ne na manyan mutane wanda za a gudanar a garin Abuja nan da sati 3, ya zama na cikin azumi kenan. Dan nan da sati 2 za a kama azumi. Nan ya danna wayar shi ya kira aminin nasa Alhaji Dan Asabe ya ce, "Ka samu sako kuwa?" Alhaji Dan Asabe ya ce, "Na maganar meeting ko?" Dad ɗin Alamin ya ce, "Yes, haka ne. Wai nan da 3 weeks cikin azumi kenan ko?" Alhaji Dan Asabe ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Bayan sati 2, Dagash da iyayensa suna zaune a falonsu suna kasafin zakkan da za su cire su kai masallaci. In ban da zakka ba abin da suke yi wa talakawa wanda za su ji daɗin shi. Shi ma zakkan ina ga dan dole ne yasa suke fitarwa. Suna mugun kyamar talaka sosai. Dad ya kalli mom ɗin Al'amin ya ce, "Hajiya Aisha, kamar nawa ne za su ishe ki hidiman azumi da ma na sallah ga baki ɗaya?" Murmushi ta yi ta ce, "Ko nawa ka ban na san za su isa." Murmushi yayi dan ya san wayonta, baya taɓa ce mata ta yanke kuɗin da zai bata ta faɗa, sai dai ta bar shi da zaɓinsa. Ya kalli Hajiya Zabau ya ce, "Ke fa Hajiya Zabau, nawa kike da buƙata?" Ta ɓata rai ta ce, "10 miliyan." Murmushi ya ce, "Okay, zan miki transfer account ɗinki." Ta ce, "Baka tambayi na yara ba." Daddyn Al'amin ya mata wani kallo ya ce, "Da ke kaɗai me zaki da miliyan 10? Ke da yaranki zan tura miki ki musu abin da suke buƙata." Takaici ya hana ta sake magana. Al'amin dai ƙala bai ce ba, dan shi kam dama sai su yi magana sau 100 bai ce komai ba. Mom ɗin Al'amin ta ce, "Alhaji, kaga bikin nan na matsowa yake yi, ka san bayan sallah ne da sati 2. Ya kamata a cikin azumin nan za mu Dubai da ni da Suhaila da Aimana, kowacce ta haɗo kayan lefenta da kanta, abin da ransu yake so su ɗauko, ko ya ka gani? Dan ba mu da lokaci." Dad ɗin Al'amin ya ce, "Ba damuwa, a fara nema muku visa sai ku je. Ko azumi da sati 1 ne ko?" Ta ce, "Yauwa, hakan yayi." Daddy ne ya kalli Dagashi da yake ta danna wayarsa kaman baya jin su, ya murmushi ya ce, "Kai son, anya kuwa baka da ciwon magana kuwa? Tunda muka zauna muke ta surutu amma kai baka ce komai ba." Dagashi ya murmushi ya ce, "Dad, to me zan ce muku? Komai kai ai yayi." Dad ya ce, "To ya maganar order ɗin shaddun ɗin da na sa a yi mana Za dai ka sa ko? Kar ka sa ne asarar kuɗi na fa. Dan suna da tsada kuma na san za su yi maka kyau. Kuma is over 5 million, kaga kuwa ba zan yanki yadi ba ne a banza. Idan ba za ka yi ba. Ok, don wannan ba banzan yadi ba ne da kake saya 50,000, 60,000. Da gashi ya dariya ya ce, kai Dad, me yasa zaka ɓata kuɗinka haka bayan ka san ba sawa zan yi ba? Mom ta ce, ai kuwa baka isa ba. Aurenka guda ka sa ƙananan kaya? A'a, ba da ni ba, shiga za ka yi mai kyau don ina buri sosai a wannan bikin, Allah dai ya nuna mana. Da gashi murmushi ya sake wanda har kumatunsa suka lotsa sosai don sai ya murmushi suke lotsawa. Ya ce, kai mom, rigima. Ya tashi ya yi hanyar waje abin shi. Mom ta yi murmushi ta ce, ka gani ko? Ya gama raina ni, wai ni ce mai rigimar gaba ɗaya. Dad murmushi ya ce, ai gaskiyarsa ne, ke ɗin wasa ce? Ta ce, au, har da kai ma ka bi bayansa? Daddy murmushi kawai ya ce bai ce mata komai ba. Takaici ne ya kama Hajiya Zabau, ta tashi ta yi cikin gida fu tana ta nanata kayan da ya musu oda na sawa kawai a jiki, shine wai har na miliyan 5, kuma wai guda 30 kenan. Gaskiya tana da na sanin rashin samun ɗa namiji da Alhaji Su'ad. Dubi fa yadda yake rawan jiki akan komai da ya shafi Al'amin, duk da ta san ba abin da ya rage yaranta da shi, kuma yana ba su cikakkiyar kulawar da ya dace. Washe gari aka tashi da azumin Ramadan, Al'amin ne zaune a ofis ɗin shi yana aiki, sai aka yi knocking door ɗin, ya ce, "Come in." Aka shigo, ba kowa bace Vicky ce. Yana ganin ta ya haɗara ya ce, "Who asked you to come without my permission?" Cikin sanyin jiki ta ce, "I'm sorry sir, wallahi na zo na ce maka ina son zan yi tafiya ne, zan je garinmu. Na yi ta kiran wayarka baka ɗauka ba, that's why I decided to come here and meet you." Ya watsa mata harara ya ci gaba da aikinsa. Vicky dai ta gaji da tsayuwa, shi kuma bai ce ta zauna ba. Kuma idan ta zauna ta shiga uku da shi har sai ya bata umarni zama. Kuma idan ta zauna ta shiga uku da shi har sai ya bata umarnin zama tukunna. Zayat ya shigo, ganin Vicky a ofis ɗin ya sa shi kallon da gashi ce, "Man, ana azumin ma ba za a rage wani abun ba?" Da gashi ko ɗagowa bai yi ba, ballantana ya Zayat ya samu amsarsa. Zayat ya murmushi ya ce, yau fa abin sun motsa. Sai da ya gama abin da yake ya ɗago ya kalli Vicky ya ce, oya, faɗi mishi abin da ya kawo ki ofis ɗin nan. Vicky ta kalli Zayat ta mishi bayani, ya ce, "Okay, I understand." Ya juyo ya ci gaba da kallon da gashi, ya ga shi ma shi yake kallo. Da gashi ya ce, ɗan iska, ka ji abin da ya kawo ta ko? Zayat ya ce, eh, na ji abin da ta faɗa min, amma ka san jin dole yadda kuma ba dole ba ne. Ko ya ko no as in okay. A'a, na ji abin da ta faɗa min, amma ka san jin ne dole yadda kuma ba dole ba ne ko? Ya ƙarasa yana dariya. Da gashi ya ce, kar Allah ya sa ka yarda ma mana, ɗan iska kawai. Zayat ya yi dariya ya ce, ‘yan iska biyu dai. Tare da kwashewa da dariya da gashi ya kalli Vicky ya ce, je ki, zan miki transfer account ɗinki. Ta ce, na gode. Ko ya kalle ta tana fita ta yi gidan saurayinta. Dama ƙarya take, ta ga lokacin azumi ya zo ba maganin da gas za ta yi ba har sai bayan sallah, to ita kuma ba za ta iya haƙurin one month ba, shi yasa kawai suka shirya da saurayinta za su tafi gida shaƙatawa tunda yan Enugu ne su. Zayat ya ce, ya da gashi, zaka je meeting ɗin nan kuwa? Da gashi ya ce, a'a, idan Daddy ma ya je ai ya wadatar, me zan je na musu? Zayat ya ce, na zata zaka je ne ai. Ni ma na shirya, amma tunda ba za ka ba shikenan, normal ne. Wai kun yi waya da Faisal kuwa? Da gashi ya ce, ni dai ga na dai ga miss call ɗin shi ɗazu, ina so sai na koma gida zan kira shi. Zayat ya ce, ai ka ji matsala ta da kai, mu ma sai ka nuna mana halin naku na 'ya'yan sarauta. Haba. Kafin ya rufe baki Al'amin ya ɗauki throwing pillow a ƙasa ya wurge shi da shi. Zayat ya yi dariya ya ce, ai ka ji kuma gashi baka son gaskiya. Suhaila ne zaune ita da mom ɗinta suna rubuta abin da suke buƙata game da shirye-shiryen bikin. Sallama suka ji mom ta amsa, direba ɗin gidan ne su Al'amin ne ya gaishe su da mom da Suhaila, amma Suhaila bata amsa ba. Yace, daman Hajiya ce ta aiko ni na kawo wa Suhaila wannan. Ya ba su mom ta buɗe ta ga visa ne da passport. Driver ya ce, ta ce za ta kira ta muku bayani. Mom ɗin Suhaila ce ta ce, to a gaishe ta. Yana fita Suhaila ta hau murna ta ce, wow mom, Allah ya kashe ya ba mu, wallahi za su ga ɗiban kayan haukar da zan yi. Mom ɗin ma ta ce, au da kira au ki jira a kira mana ki gani ba ke ai za.
Dama ke tsayawa zaki, ai zaƙewa zaki ki ɗebi abubuwa masu tsada, ba ruwanki da kuɗin su ko yawan su, za su biya. Ni ma ki mana tsaraba ni da ƙannenki. Suhaila ta yi murmushi ta ce, kar ki damu mom, ai ke ma akwati ɗaya zan zaɓa miki na fitan biki. Shewa suka yi kamar wasu ƙawaye suka tafa abinsu, duniyar ta musu daɗi. Aimana kuwa da visa ɗinta ya iso hannunta, ita ma murna suka yi sosai. Ganin an ga banza, mom ɗinta ta ce tare za su je, ita ma za ta je sayan kayan kicin ɗin amarya. Haka kuwa aka yi, aka shirya tafiyar har da ita. Ranar Laraba ya kama 8 ga watan Ramadan, a ranar ne su mom ɗin Al'amin da Suhaila da Aimana da mom ɗin suka wuce Dubai. Washe gari kuma su da suka ɗauki hanyar Abuja shi da Aminu Sadat ɗin Zayad. Mota ɗaya suka ɗauka, driver kawai ya ja su suka tafi ba tare da securities ba. Dad ɗinsu Ziyad ya ce su je kawai a mota ba sai sun bi jirgi ba. Daɗin Al'amin ya manta rabonsa da ya je Abuja a mota, da Gash Airlines suke tafiya. Amma wannan karon dai ya bi ra'ayin abokin nashi Alhaji Dan Asabe suka tafi da lafiyayyen mota mai tsadar gaskiya. Sai da aka ɗauko bakanike ya sake wa motar check up da kyau, ya tabbatar musu da ba matsala insha Allahu kafin su ɗau hanya. Ba a san ran da Gashi suka tafi a mota ba. Ganin daɗin nasa ya amince ya sa shi ma ya haƙura. Yanzu babban damuwarsa shine inda zai ci abin buɗe baki, dan jiya ma da mom ta yi tafiyar nan ya sha wahala sosai. Dadinsa ne mishi kofi ya sha da kek, dan shi baya cin abincin Hajiya Zabau bare wani na ƙannensa yaranta kenan. Shi yasa daɗi ya je da kanshi ya dafa mishi kofi ya haɗa masa da kek da dambun naman da momi ta barwa daɗi ya dinga bawa Al'amin. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Shi fa Al'amin in ba dan wanka da zuwa ofis ba da kuma business ɗin shi bai iya yi wa kanshi komai ba. Shi yasa da mom ɗinsa ta yi tafiya yake shan wahala, daɗi ma ya sha wahalar. Dan zai ce sai daɗi ya dafa mishi abinci da kanshi, tun daɗi bai iya dafa indomie da kofi ba har ya koma ya zama gwani saboda ɗan nasa. Don ko a yanzu momi ta yi tafiya daɗi ne yake hidimar Al'amin na abinci, in ba haka ba ba zai ci ba. Shi yasa ya ji duk hankalinsa ya tashi, to ga daɗi ma ya yi tafiya shi ma sai gobe zai dawo. Ya zai yi kenan yanzu? Zayad ne ya sa Al'amin a gaba shi da Faisal suna ta dariya. Ya ɓata rai ya ce, wai ku dan uwarku wa kuke wa dariya hakan? Ba abin ba za ku tausaya min ba shine za ku min dariya? Sai da momi ta ce za ta tafi da ni na ƙi saboda na ga da waɗannan yaran za su. Da yanzu duk ban shiga wannan matsalar ba wallahi. Ai ko wannan maganar ma da yayi dariya suka sake yi. Faisal ya ce, yanzu dan Allah da Gash, dan momi ta yi tafiya sai ta ce za ta tafi da kai, kai kuma yanzu har da wani da na sanin rashin binta kake yi. Faisal ya ce, gaskiya shagwaba ta maka yawa da Gash, ai gwamma da za a ɗaura ma aure da biyu at the same time, guda ɗaya ta maka kaɗan dan ba za ta iya ɗaukan tension ɗinka ba guy. Zayad ya yi dariya ya ce, wallahi kam tun ba yau ba na lura da Dagash yana da mugun shagwaba. Shagwaba ce ta mishi yawa ba wani abu ba, amma ba damuwa. Kai lokacin ka ne kana ajiye yara ai dole ka haƙura ko? Dagash shi dai ko kallon su bai ba, duk damuwar shi yadda za a yi yayi ya ci abinci ne in an sha ruwa. Ƙarfe 5:30 su Faisal suka ce Dagash ya tashi su je ɗaya daga cikin restaurant ɗin shi su ci abinci. Dagash ya ce sai kun dawo. Zayad ya ce to tashi mu je gida gurin mom ɗina mu sha ruwa a can. Ya ce ku je kawai fa ni ba inda zan je, ku bar ni kawai na ji da damuwata. Faisal ya ce wa Zayad mu tafi kaji guy. Ya ce wa Zayad mu tafi guy kawai, rabu da shi. Yunwa ai ba ƙanin dad ba ne ko kuma ƙanin mom bace, ai dole zai nemi abinci dai zai yi azumi ne ya zauna haka. Dagash ya ƙara ya raka su da harara, dariya suka yi suka tafi abinsu. Bayan sun yi sallar magriba ne Dagash ya dawo daga masallaci, direct falon ɗin Hajiya Zabau yayi. Zabau ya wuce abin da bai taɓa yi ba. Ummi ce shan ruwa ita da 'yan matanta suka ga Al'amin kamar daga sama. Rai a haɗe ya ce, ke Nazifa zo nan. Bai jira amsar ta ba yayi waje abinsa. Nazifa ta tashi ta bi bayansa. Hajiya Zabau ta keɓe baki ta ce, mutum sai isa sai ka ce shi ya haifar min yaran ko kuma wani ubansu shasha kawai ɗan giya. Oh, okay. Mutum sai ka ce shi ya haifar min yaron ko kuma wani ubansu shashasha kawai ɗan giya. Afnan da ƙanwarta suka kalli juna, sun san ummin tasu akwai cika baki, ba za ta taɓa cewa mishi ɗan giya a gaban shi ko a gaban mom ɗin shi ba. Nazifa ta ce gani yaya, ya nuna mata fridge. No, ta ce gani yaya. Nuna mata fridge yayi, ba sai ta faɗa ba ta san me yake nufi. Zuwa ta haɗo mishi fruit Ta kawo ta ajiye mishi, ta ɗauko ruwan faro ta ajiye mishi. Ta ce, "Ga su yaya." Ya nuna mata alamun waje. Zama ya sha kankana, ya ci ayaba, ya ci apple, amma ji yayi ba inda yake zuwa mishi. Tashi yayi ya je kicin ɗin mom ɗinsa, ya fara kalle-kalle. Nan ya ga gwangwanin main coffee, ya ɗauka ya ajiye, ya ɗauko shuga ya ajiye, ya duba instruction ɗin yadda ake kunna gas cooker ɗin ya kunna, don shi bai taɓa zuwa kusa da kicin ba.
Sai ki ce wani ɗan gwal.
Bai ƙi ba lokacin yana ƙarami, amma dai da wayonsa kam bai taɓa shiga ba. Ya zuba ruwa cup ɗaya a tukunya, ya ɗauko shuga ya zuba, ya fi cokali 5. Haka ma kofi ɗin ya zuba ya fi rabin gwangwami. Shi fa duk a dole zai dafa kofi ya sha. Ya yi baƙi ƙirin sosai, ya tafasa ya juya a cup, ya ɗauko snacks da dambun nama ya fita abin shi, ya je ɗakin shi wanka ya fara shiga tukunna
Za a bari a cire.
ya gabatar da isha kafin ya zauna ya nutsu ya zai sha ruwa. Ai kuwa kurɓa ɗaya yayi ya zuƙa da kyau kuwa, ai kuwa da sauri ya zubar da na bakin nashin saboda wani azababben ɗacin da ya ji. Ya ce, "Oh my God, what's this?" Ya saurin shiga bathroom ya yi brush kamar zai cire bakin. Ya dawo ya zauna yana mai da numfashi. Fresh milk ya ɗauko ya ci da dambun naman. Waya ya ɗauko ya try ɗin number dad ɗinsa, not reachable. Ya yi na mom, ringing biyu ya yi mom ta ɗauka. Haba, nan ya fara zuba mata shagwaɓar shi akan yaushe za ta dawo ne, ya gaji fa, ko sai ya mutu da yunwa ne. Nan ne mom ta yi ta aikin rarrashi tare da nuna kulawa da damuwarta sosai a gare shi. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi liking kuma da comment, sannan ku yi sharing. Mu haɗu a page na gaba.